Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na biyu. Cikin matuƙar jin daɗi na shiga mata godiya. Salim yaronta na uku ya ce, "Amma mama na farga. Na ce miki idan an canza miki wata zaki bani ita." Ta ɗaure fuska, to ban yi niyya ba. Ta juya sai ya taso ya dawo kusa da ni. "Kin more, Anti Bilkisu, don wayar mama ba ta yi komai ba ta fitawa." Na ce, "Kai da kaso kar a bani a baka." Murmushi ya yi miƙo hannuna. Na bashi wayar. Ya haɗa ta da tsohuwar tawa, wai zai buɗe min WhatsApp da Facebook. Miƙewa na idan na ƙare cin abincin, na kai plate ɗin kicin na ɗauraye na kife, sai na fito ina shiga ɗakin Gwaggo Maryama. Ta shigo ita ma. "Yau fa Hassan zai zo Bilkisu, ki samu ki wanka ki gyara jikinki kafin isowarsa." Baki na kama, har da wanka Gwaggo? Ta ɓata rai. Na yi saurin cewa ya haƙuri Gwaggo. Na fara tuɓe riga Bilkisu ta shigo. "Anti Bilki, ana kiran ki a waje." Gwaggo ta ce min, "Kin gani ko?" Dole ta haƙura da zancen wanka na gyara fuskata na fesa turare. Na zira hijab tana ta min nasiha da nuna min in faɗa mishi kalamai masu daɗi. Aure shine mutuncin ƴa mace. Na fita a hankali nake takawa har ƙaton filin tsakar gidan. Daidai jikin motar baban su Bilkisu na hange shi tsaye. Yana gani na shi ma ya taho ya tare ni. "Barka da fitowa sarauniya Bilkisu mai gadon zinari." Dole na murmusa duk da takaici gami da fargaba da na fito da su. Jikin motar muka koma na gaishe shi, ta gefen hijab ɗina nake satar kallon sa. Cikakken namiji da duk mace za ta yi ma kanta sha'awar samun sa, sai dai rashin cikakkiyar wadata ta masu giran rana ta rage armashin fitowar kamalar tasa. Ko da yake ba wasu tsadaddun tufafi ya sanya ba, ‘yan kadaran kada handin da ya sa sun sha wanki da guga, ga ƙamshi yana ta yi. Ya shaida min ya yi karatu har zuwa matakin digiri, inda ya karanci fannin zane-zane. Rashin samun aiki ya sa ya mayar da hankali a shagonsa da yake sana'ar sayar da kayan masarufi, yana kula da kansa da mahaifiyarsa. Mun daɗe duk da ban wani saki jiki da shi ba, kalamansa masu cike da natsuwa da hankali sun tsaya a zuciyata. Da na kwanta daɗewa ne ban yi barci ba. Bayan zuwansa na farko kwana 2 aka ƙara sai gashi ya dawo. Sannu sannu sai na yi sabo da shi ya kuma shiga zuciyata kamar yadda na gane ƙauna ba ta wasa ba yake min. Duk bayan kwana 2 zai aiko min da kayan shayi da sabulai na wanka. Sai da baban su Bilkisu ya tsawa kan haka. Watan mu biyu wanda duk da tsoron maza da nake da kuma yin wani auren zuciyata ta amince da Hassan. A makaranta na sanya a taya ni addu'a, na samu malamar mu a keɓe na faɗa mata kullum, kuma aka tashi ba ta taɓa fashin sanyawa a yi addu'ar ba. Ni ma na rage da tsayuwar dare ina yi ma kaina addu'ar. Kwatsam sai ga saƙo daga wannan ɗan majalisar jihar yana neman izini zai shigo neman aure na. Baban su Bilkisu ya mashi izini ranar farko da ya fara zuwa na ga hidimar arziki. But ne aka ciko da suturu na kece raini. Bayan kayan maƙulashe da aka yi wa naira ta'adi mai yawa wurin mallakar su. A falon baban Bilkisu aka sauke shi, an yi mashi soye-soye na kaji da cincin har da kek. Gwaggo Maryama kuma ta sanya ni yin kwalliya wadda har na yi ta kallon kaina a madubi dan na yi kyau ba kaɗan ba. Da zai wuce rafar 500 ya ajiye min. Tun daga ranar kuma duk ƙarshen mako idan ya shigo gari sai ya zo wajena kyauta kuma ta girma yake min. Zuwan shi huɗu kawai ya nemi zai kawo kayan aure a yadda na ji ma matansa biyu ne. Wasu sun tafi yana da yara sun kai 20. Ya min alƙawarin sai garin da na zaɓa zai ajiye ni. Hankali na ya ƙi kwanciya da shi duk da ra'ayin da Gwaggo Maryama ke cusa min in ce ya turo kawai. Wa ke son wahala? Ga ƙawayenta da abokan arziki da ke zuwa mata murna da wannan babban mutumi da na samu. Ranar da ya aiko sai ga Hassan da daddare cikin damuwa yake ƙwarai. Kalamai ya ta faɗa min cikin rauni na cewa yana ji a jikinsa ya rasa ni dan ba zai iya karawa da Yallaɓai Hashim Bello ba. Sai da ya gama zantukansa na ce, "Ka shirya aure na Hassan?" Ya dube ni da idanuwansa da suka canza don damuwa ya ce, "I." Na ce, "To ka je ka zo da abin da Allah ya hore maka ka aiko gidanmu. Ba komai nake gudu ba, a aure ni a sake ni." Sai na fara mashi kuka. Rarrashi na shiga yi da alƙawarra na irin riƙon da zai ma matuƙar ya dace da samuna. Muka yi sallama na koma ciki sai dai na kasa faɗi ma Gwaggo shawarar da na yanke. Ta har sai da Hassan ya yi aiki na sadaki ₦50,000 ta fara faɗa ya za a yi na kawo ba a sanya shi ba. Sai aka kira ni falon baban su Bilkisu na ce ni na ce ya kawo. Wani kallo ta rinƙa yi min baki buɗe shi kuma ya ce in tashi in tafi. Na koma ɗaki na kwanta, Gwaggo ta shigo hankalinta a tashi. "Me zai sa ki yanke wa kanki wannan ɗanyen hukuncin Bilkisu? Ga irin mijin da kowace mace ke so kin samu, mijin da zaki fanshe wahalar da kika sha a baya har na kusa da ke ma ya huta, zaki yi ma kanki wannan santattar?" Sai da na ji ta numfasa na ce, "Gwaggo, ki yi haƙuri, na gaji da zawarci a 'yan ƙananan shekaruna. Ina jin tsoron faɗawa inda za a kuma sako ni. Ina ta addu'a na yi istikara amma ni dai mutumin nan ya ƙi kwanciyar min a rai. Sai Hassan, ki min addu'a Gwaggo." Ta gyaɗa kai, shikenan daga hakan kika zaɓa. Ta juya ta bar ni cikin tunani.
Gwaggo ta hana a sallami Yallaɓai, tana ta lallaɓa ni ko za ta ciyo kaina, amma na tsaya akan a sallame sa kawai. Da baban su Bilkisu ya aika mishi da saƙo, ya kuma nemi za a maido mishi da abin da ya bani, ya ce ya bar min. Ranar Gwaggo Maryama ta yi baƙin ciki, ko babana kasa kira ta ta faɗa mishi zancen auren nawa. Sai baban su Bilkisu ne ya kira shi, shi kuma ya ce ya damƙa komai na auren nawa a hannunsa, ba sai an je Dukku ba. Amma baban su Bilkisu ya ce sai Hassan ya je Dukku ya gaishe da mahaifina. Hakan aka yi, shi da abokanansa biyu suka yi tafiyar, kuma da ya dawo ya nemi a sanya rana. Baban Bilkisu ya tambayi gwaggona yaushe ta ga za a sanya, ta ce sai ta shirya. Shirin ta fara yi a hankali, wanda Hassan har ya damu, kullum sai ya ce min, ki roƙi gwaggonmu ta sanya ranar nan. A matsayi nake in ga kin zama mallaki na, mai gadon zinari. Ban iya hana kaina murmushi ba idan ya kira ni da mai gadon zinari. Gwaggo dai kam kin sanya ranar tai, har sai da wata rana da la'asar muna shan iska a barandar gidan, ni da Gwaggo da Salim. Ranar ta kama Alhamis, littafin Ahalari nake dubawa. Gwaggo na latsa wayarta. Wata dattijuwa mai matsakaicin jiki ta shigo da sallama. Gaba ɗaya mu muka amsa, Gwaggo ta nuna mata gefen shimfiɗa ta zauna suna gaisawa. Da suka ƙare gaisuwar ne ni ma na miƙa mata nawa gaisuwar. Na fuskanci Gwaggo sosai, na san baki gane ni ba Hajiya Maryam. Mahaifiyar Hassan ce mai son 'yar gidan nan. Jin zancenta ne saurin miƙewa na wuce ciki, ina ji tana cewa ita ce Bilkisun. Na daɗe a ɗaki kafin Salim ya zo ya ce Gwaggo na kira na. Na ce baƙuwar ta tafi ne? Ya ɗaga man kai, na miƙe ina mayar da ɗan kwalina da ya zame daga kaina, na bi shi a baya. Tana zaune a inda na barta, na zauna ta dube ni, fuskar ta ba yabo ba fallasa. Mahaifiyar Hassan ce ta zo roƙo a tsaye da ranar da za a ɗaura aure. Shiru na ina jiran jin ranar da za ta ce ta sanya, sai ta ce na ce ta je za a sanya da zarar mun ƙare shiri. Wasa gaske. Sai da mahaifiyar Hassan ta kuma zuwa biyu tana roƙo, sai kuma da baban su Bilkisu ya nuna ma ɓacin ransa, sannan ta sanya sati 2. Kafin zuwan sati biyun kuma Gwaggo Maryamu ta sayo min saitin kaya na gani a faɗa. Kuɗaɗen wayancan kayan nawa da ta bayar a juya min, sai ta rage 30,000, ta ce a ci gaba da juyawa. Da kuɗin da Yallaɓai ya yi ta bani da 50,000 ɗita ta sadaki ta haɗa. Ya rage saura sati ɗaya Hassan ya kawo min wata 50,000 ɗin, ya ce in yi haƙuri bai samu haɗa min akwati ba, in sayi kaya. Da na kai Gwaggo kwafa ta ce dubi dubi abin da kika jawa kanki Bilkisu. Labulai da zanin gado ta saya min da kuɗin, don suturin da Yallaɓai ya bani su ta bayar min ɗinki, ɗinki kuma na musamman. Saura kwana 4 ɗaurin aure, ta ce min in shaida mishi za a je a yi jere. Cewa ya in ba ta haƙuri ba a gama gyaran ɗakunan ba. Na haka sai ranar ɗaurin aure aka je aka gyara min ɗaki. An ɗaura aure, mutum biyu suka zo daga Dukku. Mama na sai ta waya na faɗi mata. Da daddare aka miƙa ni ɗakin Hassan, gidan ginin ƙasa ne, da ka shiga zaure zaka tarar sai ya sa daga filin tsakar gidan ɗakina yana kallon zauren, an yi rumfa a ƙofar ɗakin. Ciki ne da falo masu girma, an kuma matuƙar gyara su. Bayan shafe su da aka yi da siminti, an yi musu fenti na zamani. Kana yin gabas kuma nan ɗakin mahaifiyarsa yake, sai gaban nata ɗakin, ɗakin ƙaninsa Gambo da shi ma ke zaune da matarsa. Abokiyar haihuwar Hassan mace ce, tana aure a cikin gari, yana da yaya ɗaya da ƙanne mata uku, duk sun yi aure. Minti 30 da fitar masu kawo ni, Hassan ya shigo, ya yi kyau ƙwarai a cikin farar shaddarsa. Ina zaune a kujera ta zaman mutum ɗaya, na sha kwalliya ba magana, ga ƙamshi na musamman ina yi. Tsayawa ya daga inda yake riƙe da baƙaƙen ledoji guda biyu, yana aiko min da wani irin kallo. Kallo ɗaya ne masa, ganin irin kallon da yake min, sai na sunkuyar da kaina. Daga inda yake ya ajiye ledojin ya tako gabana. Malam malam ɗin jikinsa da ban san sanda ya tuɓe ta ba, ya ɗora saman jikina. Ƙamshin da take ya shige cikin ƙofofin hancina. Hannuwansa duka ya sa ya tallafo ni ya miƙar da ni tsaye, sai ya sanya ni jikinsa ina jin ajiyar zuciyar da yake fitawa. Kafin ya shiga jera min kalaman ƙauna da alƙawura masu yawa a cikin kunnena. Mun daɗe a haka kafin tsayuwar ta fara neman gagarar mu. Ya zauna tare da ni kan tusita, ya tuɓe 'yar ciki da wandonsa, ya rage daga shi sai boxer da singlet. Kai na kauda ya sauka ƙasa, ya buɗe ledojin kan plate ɗin da ya je ya ɗauko. Hannu ya sanya ya riƙo ni, wani abu na riƙa ji kamar shi ne rana ta farko da wani namiji ya taɓa ni. Duk yadda ya so kaɗan na gutsiri kazar da ya shigo da ita da ke ta fitar da tururi da ƙamshi mai daɗi. Na bar shi zaune na shiga ɗaki na tuɓe kayan jikina, na mayar da wata riga mara nauyi, sai na haye gado ban koma falon ba. Ko gajiya yayi da jira na, sai gashi ya leƙo ya ce au, kwanciya kika yi kika bar ni? Ya shigo gaba ɗaya ya tsaya kaina yana duba na. Na rufe idanuwa na da ƙarfi, ya juya sai na ji yana rufe ƙofa. Ya kashe fitilar ya kunna wata caja da ya shigo da ita, ya hawo gadon sai ya sanya ni jikinsa. Abin da ya faru a tsakaninmu a wannan dare masu tsayawa a rai ne. Sam ya hana mu mu rintsa sai da dare ya raba. Abin da ya ja muka makara.
Ni dai cikin barcin na ji ana buga ƙofa kamar za a karya ta. Na zare jikina daga na Hassan, na sauka, na fito na zo falo. Na jiyo muryar dattijuwar tana kiran sunan Hassan. Tana faɗin me yake yi har gari ya waye bai fito ba. Da sauri na koma ciki na same shi zaune daga shi sai boxer. Na miƙa mashi jallabiyar da ya ajiye a daren jiya, ya zira sai ya miƙe. Daga ƙofar bedroom ɗin na tsaya ina ji ya buɗe ƙofa ta ce mashi, "Kanka lafiya? Yau baka fito sallah ba? Daga zuwan mace zaka biye mata?" Gabana na ji ya buga. Na koma bakin gado na zauna, ya dawo ya ɗauki sabuwar kettle ɗita ya jona. Yana fara zafi ya juye a buta, sai ya jona wani, sai ya bar ɗakin. Da ya dawo prayer mat ya shirya ya shimfiɗa ya gabatar da sallah, sannan ya juye ruwan a botiki ya sirka sai ya fita da shi. Da ya dawo ya kwatanta min inda makewayin yake. Dogon hijab na sanya na fita ɗakin a ɗarare, sai da na yi wankan tsarki na yi wankan sabulu. Na dawo ɗaki na yi sallah lokacin har 7 ta kusa. Ina idarwa shi ma yana gama shirinsa. Ya ce min zai fita shago. Na ce bai karya ba fa. Ya ce zai fita saboda cinikin safe na yi mishi. Na yi mishi addu'ar Allah ya bada sa'a. Ya ce in haɗa abin karyawar in karya, na ce masa to. A kayan da ya shigo jiya har da kayan shayi da ƙwai. Da na soya ƙwan na kira shi a waya ya shigo muka karya. Lokacin na yi kwalliya cikin atamfa da ya fita, sai na fita domin gaishe da mahaifiyarsa. Sallama ta uku a ƙofar ɗakin sannan aka amsa. Tana zaune sai wasu yara su uku, na gaishe ta. Ta amsa ba yabo ba fallasa, sai na ji ta bani mamaki. Yadda take zuwa gidanmu tana magiyar a sanya ranar aurena da ɗanta. Ban jima ba na miƙe na koma ɗakina, duk da ɗakin ba abin da ya yi. Ƙara kakkaɓe sa na gyara, sai na kwanta saman doguwar kushin, sai barci ya ɗauke ni. Wayar Hassan ta tashe ni, ya ce me zan dafa ne a kawo min kayan cefane. Na ce ya turo ɗan aiken. Yaron shagon sa ya zo, na lissafa mishi abin da zan buƙata. Ko da ya kawo min ƙofar ɗakina na fiddo ƙaramin gas ɗita da na yi sa'a har refilling ma Gwaggo Maryama ta sanya an yi min. Jalof na ɗaura ta shinkafa da taliya, akwai kifi ciki a cikin kayan cefanen. Sai na yi amfani da su da alayyahu da albasa mai lawashi. Nan da nan gidan ya karaɗe da ƙamshi. Na kammala na zuba mana namu, na zuba wa mahaifiyarsa, sai na zuba wa matar ƙaninsa da na kai wa inna, kamar yadda na ji yana kiranta, sai na kai wa matar Gambo. Na dawo ɗakina na tura mishi saƙon text message, sai na yi sallah, ina idarwa yana shigowa. "Sannu da aiki, mai gidan zinari," ya ce yana murmushi. Ni ma murmushin ne ya ƙwace min, na miƙe zuwa inda na jere abincin. Na zuba mishi, zan zuba nawa. Ya ce a'a, tare za mu ci. Taron muka ci, da muka kammala ya kamo ni ya ce bari in bayar da tukuicin wannan girki da aka yi min mai daɗi. Gado ya kai ni ya fara yamutsa ni, aka fara sallama a ƙofar ɗakin. Shi ya leƙa, aka ce mahaifiyarsa na kiransa. Ni dai jin shirin ya yi yawa ne bai dawo ba. Sai na ɗauko wayata ina in kira sa. Saƙon shi na gani, na koma shago mai gadon zinari. Ki kwanta ki barci ki huta. Ƙarfe 9 ya rufo shagon ya shigo gida, wanda ya ce min 10:30 yake tashi. Da na yi mishi magana cewa yayi ban yi ƙoƙari ba, ina da sabuwar amarya har na kai 9 a waje. Kamar jiya yau ma mahaifiyarsa sai da ta zo ta buga mana, duk da Hassan ya fita sallar asuba. Faɗa na ji tana yi mashi zai maƙale gindin mace, ba zai fita ya samu cinikin safiya ba. Gabana ya ƙara faɗuwa da kalamanta har na rasa wani irin tunani zan yi. Ranar da na cika sati guda sai ga Gwaggo Maryama ita da ɗiyarta ta biyu ta zo ganin ɗakina. Dan ta farkon Kano take aure. Na yi murna ina ta ina zan saka ina zan aje da su. Haka Hassan aike yake ta yi musu na abinci da na sha. Sai bayan sun tafi uwar tasu aka kira shi a kira shi, faɗa ta mishi sosai da babban murya zai ƙarar da ɗan abin da yake da shi gindin mace. Ko da na kai mata abinci wani irin kallo ta riƙa bi na da shi da ya sa jikina ƙara yin sanyi tunda na ji kalamanta. Na shaida ma Hassan zan koma Islamiyya, ya ce ba laifi. Da haka na koma makarantata. Shigowar da Hassan yake ya ci abinci da rana innar ta hana sa, sai dai in aika masa shago. Tsakanina da Hassan zama ne mai daɗi cike da soyayya. Hakan ya shagaltar da ni, na lallaɓa na tafi asibiti aka cire min abin da na maƙala a mahaifa na hana haihuwa. Matsala ta uwar shi ce wadda nake ganin tunda mijina na so na ba ni da damuwa da ita. Ana haka ƙanwar Hassan autarsa da aka aurar bara ta dawo gida haihuwa. Satin ta biyu haihuwa ta tashi, sai dai jini ne ya ɓalle mata. Aka kwashe ta aka yi asibiti cikin dare. Gari na wayewa ta amsa kiran mahaliccinta ba tare da ta haife abin da ke cikin nata ba. Na aka kawo gawarta aka yi mata sallah aka shiga zaman makokinta. Komai Hassan ke yi, ga jama'a ko ta ina dan dangi ne da su masu tarin yawa. Ranar 3 tun hantsi sai ga ƙanin mahaifiyar Hassan da suke uba ɗaya daga Kano ya zo tare da matarsa. Har ciki ya shigo, babban mutum ne mai ƙumbar susarsa. Bayan ya fita waje inda ake zaman makoki, inna da kanta ta kawo matar tashi ɗakina, ita da ƙawarta, ta ce su zauna daga ba mutane. Wuri ɗaya na koma na zauna a takure ina sauraron hirarrakin su don manyan mata ne gogaggu. Tunani ya shige ni zai yi wahala waɗannan matan su iya cin abincin da ake dafawa a gidan makokin.
Hassan na yi wa text ɗan aiko da kifi in yi wa baƙi girki. Duk da yawan ƙorafin da inna ke mashi na sayo nama ko kifi zai ƙarar da ɗan shagonsa. Yau dai ai tana cikin jama'a, ba sani za ta yi ba. Ba ɓata lokaci ya aiko da shi, na zauna na dafa musu taliya mai daɗi har da drinks da ruwan gora ya haɗo na jera musu, suna ta man sannu. Suna cikin ci aka aiko musu da abincin da aka yi a gidan. Ko buɗe shi ba su ba, cin taliyar suka yi suka ƙoshi. Suka yi sallah, sannan aka yi ma matar kawun waya ta fito su tafi. Sai da suka miƙe ta ce, "Ke ce amaryar da aka yi wata 2 da suka wuce?" Na ɗaga mata kai cikin jin kunya. Na musu Allah ya kiyaye hanya suka tafi. Sai na ɗauki abincin da aka aiko musu na fita da shi. Husaina Hassan da ɗayar ƙanwarsa da matar Gambo suna zaune gindin bishiyar da ke tsakar gidan. Husaina Hassan ta kira ni, na ƙarasa inda suke, abincin ta ce in bata, na miƙa mata ta karɓa. Tana buɗewa, "Ba su ci ba ko?" Ta tambaya tana taɓe baki. Nana tana faɗin amaryar da kawun nasu ya yi ce shekaru 2 da suka wuce. Sai abin da ta ce ake yi a gidan. Ni dai na juya na koma ɗakina. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama fa nake muku fatan alkhairi.